Sashen Hausa na BBC ke magana a kan mita 13 da mita 16 da wasu tashoshin FM a wasu ƙasashen Afirka ko a shafinmu na intanet bbchausa.com. Masu sauraro, Badriya Tijjani Kalarawi ke muku sallama a cikin shirinmu na ƙarfe 3 daidai agogon Najeriya da Nijar, wato 2 daidai kenan agogon GMT da Ghana. A cikin shirin za ku je a ziyarar da yake yi a birnin Santambul, ministan harkokin wajen Iran ya nanata a shirye ƙasarsa take ta hau teburin sulhu da Amurka. Ƙasashen Chadi da Faransa kuwa sun amince su yaukaka dangantaka tsakanin su cikin mutunta juna. A Najeriya, ƙungiyar Kiristoci ta arewacin ƙasar Kan ta yi watsi da kiran da Majalisar Kolin Shari'a ta yi na a cire shugaban hukumar zaɓe kan wasu kalamai kafin naɗa shi.
Ba wai a nan lokacin da aka bashi makamin INEC ne ya faɗa abin da suke zargin shi ba. Ya faɗe shi ne shekaru da yawa, ko ya rubuta kasida ne shekaru da yawa. Wannan kamar mun ga sun shiga wani shiru ne ba shanu shanu, ko kuma wani yana fake da su yayi wani abin da ba shi ba.
Muna ɗauke da ƙarin bayani. Ƙungiyar kare haƙƙin ɗan adam ta Amnesty International ta yi kira a ɗauki mataki kan wani jami'in DSS da ya kashe wasu matasa.
Ran mutum biyu ba wasa ba ne, ya kamata a ɗau mataki. Duk da Najeriya ana yawan zubar da jini, bala'i ne, kuma bai kamata a bar shi ya tafi ba tare da hukunci ba. Idan ba haka ba, jami'an tsaro za su ci gaba da cin karensu ba babbaka.
To za kuma mu je jamhuriyar Nijar a cikin shirin, amma barin fala da labaran duniya tare da Aisha Aliyu Ja'far.
Ministan harkokin ƙasashen waje na Iran Abbas Araghchi ya sake nanata cewa ƙasarsa a shirye take ta tattauna da Amurka, amma kuma bisa mutunta juna. Amurka na barazanar kaiwa Iran ɗin harin soji idan ta ci gaba da gudanar da shirinta na nukiliya.
Iran has made it very clear that if there were any US attack, Iran would retaliate hard with its missiles.
Sai dai wakilin BBC ya ce Iran ta bayyana ƙarara cewa idan har Amurka ta kai mata hari, za ta mayar da gagarumin martani da makamanta masu linzami. Mr. Araghchi ya nanata cewa shirin nukiliyar su ba don su cutar da kowa ba ne. Araghchi ya faɗi hakan ne a Turkiyya, wadda ƙasar da ke neman shiga tsakani domin ta daidaita su. Ministan harkokin wajen Turkiyya Hakan Fidan ya ce dawo da tattaunawa kan batun nukiliyar na da muhimmanci. Isra'ila ta sanar da cewa za ta buɗe mashigar Rafah ta Gaza da Masar a ranar Lahadi saboda al'ummar ɓangarorin biyu su riƙa shige da fice. Ana ganin wannan muhimmin ci gaba ne a yayin da shirin tsagaita wuta tsakanin Isra'ila da Hamas da Amurka ke jagoranta ya shiga mataki na biyu. Sai dai za a takaita adadin mutanen da za su riƙa bin mashigar a kullum, amma sake buɗe mashigar zai baiwa dubban Falasɗinawa marasa lafiya da waɗanda aka jikkata damar zuwa ƙasashen waje domin neman kulawar lafiya. Isra'ila ta ce za ta tantance duk mazauna Gaza da ke son komawa har sau biyu kafin a ba su izinin shiga. Falasɗinawan da suka fice lokacin yaƙin ne kawai za a bari su sake komawa. Shugaba Volodymyr Zelensky na Ukraine ya ce rundunar sojin Rasha ba ta kai hari ba kan cibiyoyin samar da makamashi na ƙasar a daren jiya. Sai dai ya zargi Moscow da amfani da makamai masu linzami wajen kai hari kan gidajen ajiyar kayayyaki mallakin wani kamfanin Amurka da ke yankin Kharkiv da kuma ci gaba da kai hare-hare kan gidajen al'umma. Tun da farko Rasha ta ce ta amince ta daina kai hare-hare a Kyiv, babban birnin Ukraine, har zuwa ranar Lahadi bisa buƙatar Shugaba Trump. Sai dai mai magana da yawun fadar Kremlin bai fayyace ba ko ana nufin birnin baki ɗaya ko kuma kawai kan cibiyoyinta na samar da makamashi.
Действительно, президент
Indeed, President Trump made a personal request to President Putin to refrain from attacking Kyiv until the 1st of February.
Dmitry Peskov kenan ya ce tabbas Shugaba Trump ya nemi alfarmar Shugaba Putin kan a daina kai hari Kyiv har nan da ranar 1 ga watan Fabrairu saboda a samar da yanayi mai kyau na tattaunawa.
This is in order to create favorable conditions for negotiations.
Labaran duniyar na zuwa muku ne daga sashen Hausa na BBC. A wani hukunci na tarihi, Kotun Kolin Indiya ta ce tsaftar lokacin al'ada ga mata 'yancin ɗan adam ne na dole, inda ta bayar da umarnin dukkanin makarantu su riƙa samar da audugar mata kyauta ga ɗalibai mata. A wani rubutaccen ƙara da aka shigar kan buƙatar a samar da isassun kayayyakin tsafta a makarantu da wuraren aiki, alƙalan sun bayar da umarnin cewa dukkanin gwamnatocin jihohi su samar da audugar mata waɗanda ke rididdigewa ga ɗaliban.
Sun ce rashin samar da kayayyakin tsafta na lokacin al'ada ga mata na sa yara mata fuskantar wariya da wulaƙanci da kuma zama abin ƙyama. Afirka ta Kudu ta baiwa babban jami'in diflomasiyya na Isra'ila da ke ƙasar kwanaki 3 ya fice daga ƙasar. A cikin wata sanarwa da ma'aikatar harkokin wajen ƙasar ta fitar, ta ayyana Ariel Seidman a matsayin wanda ba a buƙata a ƙasar, inda ake zargin sa da saɓa ayyuka da ƙa'idojin diflomasiyya. Sanarwar ta ce sau da dama yana amfani da shafukan sada zumunta na Isra'ila wajen caccakar Shugaba Cyril Ramaphosa, kuma hakan barazana ne ga 'yancin Afirka ta Kudu. Zuwa yanzu Isra'ila bata ce uffam ba. Alaƙa tsakanin ƙasashen biyu dai ta yi tsami tun bayan da Afirka ta Kudu ta shigar da Isra'ila ƙara a Kotun Duniya kan zargin yin kisan ƙare dangi a Gaza. To ƙarshen labaran duniyar kenan.
A gaida Aisha Aliyu Jafar da labaran duniyar. To madalla, yanzu kuma sai rahotanni inda za mu faro daga wato rikicin Iran da Amurka. Ministan harkokin wajen Iran ɗin Abbas Araghchi ya ƙara nanata cewa ƙasarsa a shirye take su tattauna da Amurka bisa mutunta juna. Da yake magana a birnin Santambul na Turkiyya, Araghchi ya ƙara da cewa shirin makaman nukiliyar ƙasarsa ba na cutar da kowa ba ne. Amurkar dai ta yi barazanar ɗaukar matakin soji kan Iran idan ta ci gaba da shirin nata, duk wadda cewa Mr. Trump ya ce a shirye yake a hau teburin sulhu. Ministan harkokin wajen Turkiyya Hakan Fidan ya ce sake tattauna kan batun makamin nukiliyar yana da matuƙar muhimmanci. Ga rahoton da Buhari Muhammad Fage ya haɗa mana.
Iran ta ce dole ne Amurka ta kawo ƙarshen barazanar da take yi mata don kawo mata harin soji idan ta ci gaba da shirinta na samar da nukiliya. Bayan nuna amincewarsa da shirin hawa teburin sulhu, Trump ya shaidawa Iran cewa idan har tana son kaucewa duka shirinsa na harin soji, to sai ta yi abubuwa guda biyu. Na farko shine dakatar da shirinta na nukiliya, sa'an nan na biyu ta daina kashe masu zanga-zanga a ƙasar. Trump ya ce yanzu haka Amurka na da girkakkun manyan jiragen ruwan yaƙi da ke kusa da Iran, kuma zai fi idan Iran bata kai shi ƙarshe ya yi amfani da su ba a kanta. Bayanan nasa na zuwa ne bayan matsin lambar da ya sanya wa Iran na son a zo a tattauna a kan teburin sulhu game da shirinta na nukiliya. Ministan harkokin wajen Iran Abbas Araghchi ya ce dakarun Iran a shirye suke, hannuwansu kuma na kan makamansu domin mayar da martanin soji da zarar Amurka ta kai wa Tehran hari. Manufar ziyarar da Araghchi yake yi a Istanbul ita ce neman shawo kan barazanar da Amurka ke yi na kai wa Iran hari. Shugaba Recep Tayyip Erdogan na Turkiyya ya ce shi ma na da shirin tsoma baki domin kawo ƙarshen wannan tankiyar da ke ƙara ruruwa tsakanin Tehran da Washington. Tun a farkon wannan makon Trump ya wallafa a shafinsa na sada zumunta cewa yana fatan Iran za ta yi gaggawar zuwa teburin sulhu ba tare da ɓata lokaci ba domin tattaunawa kan wannan yarjejeniya.
ما هنوز برنامه‌ای برای دیدار ما.
Abbas Araghchi kenan yake mayar da martani a yau a birnin Istanbul a yayin tattaunawa da 'yan jarida, inda ya ce ya yi maraba da tayin da Trump ya yi na tattaunawar idan har za a yi ta ba tare da nuna wariya ko son kai ba, ba kuma tare da ƙarin wata barazana ba ga 'yancin Iran na shirin samar da nukiliya. Kazalika suna buƙatar a nuna musu dukkan sharɗan da tattaunawar ta ƙunsa gabanin a fara ta.
A gaida Buhari Muhammad Fage. To sai kuma Najeriya, inda rundunar sojin ƙasar ta ce ta yi nasarar daƙile wani hari da mayaƙan Boko Haram suka kai a wani sansaninta da yake yankin Sabon Gari a karamar hukumar Damboa a jihar Borno da ke arewa maso gabashin ƙasar. Ta ce lamarin da ya faru ne da safiyar jiya Alhamis, ya kuma yi sanadiyar mutuwar wasu sojojinta, sai dai bata bayyana adadinsu ba. Ga rahoton Raliya Zubairu.
Wata sanarwa da ke ɗauke da sa hannun mai magana da yawun rundunar sojin Najeriya Laftanar Kanal Sani Uba ta ce maharan sun kai wa wani sansanin sojojin ƙasar hari tare da taimakon jiragen sama marasa matuƙa da safiyar jiya Alhamis a Sabon Gari. A madakarun ƙasar sun samu nasarar daƙile harin bayan da aka tura musu ƙarin sojoji da suka kai musu ɗauki. Rundunar sojin Najeriya ta kuma ce an kashe wasu sojojinta da 'yan sibiliyan JTF, sai dai bata bayyana adadinsu ba. Ta kuma ce kawo yanzu sansanin na ƙarƙashin ikonta, kuma a halin yanzu ta baza sojojinta domin kawar da sauran mayaƙan Boko Haram da suka rage.
Wannan harin dai na zuwa ne bayan da sojojin Najeriya suka kai farmaki a maɓoyar mayaƙan Boko Haram da ISWAP da ke yankunan Bulu Dalo da Garno a ranar Larabar da ta gabata, inda suka kashe mayaƙan Boko Haram da na ISWAP 18. Sun kuma ƙwace makamai irin su AK-47 da bindigar roka da kuma ta gurneti da sauransu. Najeriya dai na ci gaba da fuskantar barazanar hare-hare daga mayaƙan Boko Haram da na ISWAP a yankin arewa maso gabashin ƙasar. Ƙungiyoyin biyu dai sun zafafa hare-haren da suke kai wa sojojin ƙasar a baya-bayan nan, kuma wannan na cikin dalilan da suka sa masana tsaro da kuma masu ƙarfin faɗa a ji a yankin suka jaddada buƙatar ƙara yawan sojoji da kuma makamai na zamani. A cewarsu, sojojin Najeriya na buƙatar waɗannan abubuwa domin inganta ayyukansu. A makon da muke ciki ne gwamnatin Najeriya ta kulla yarjejeniya da gwamnatin Turkiyya kan tsaro, kuma wasu masana tsaro na ganin yarjejeniyar za ta taimaka matuƙa a yaƙin da sojojin Najeriya ke yi da mayaƙan Boko Haram da na ISWAP. Raliya Zubairu, BBC Hausa a Abuja, Najeriya.
To a gaida Raliya Zubairu. Kuma har yanzu muna Najeriya, inda ƙungiyar kare haƙƙin bil'adama ta Amnesty International ta yi kira ga hukumar tsaro ta farin kaya da ta gudanar da bincike kar zargin kisan gillar da wani jami'in ta wasu mutane biyu a birnin tarayya Abuja. Kungiyar ta ce wannan ba shine karan farko da ake samun faruwar lamari irin wannan ba, saboda a cewar ta ko a shekarar 2023 an samu wani lamari da ya shafi wani jami'in DSS wanda shi ma aka zarge shi da kisan gilla. Malam Isa Sunusi shine daraktan ƙungiyar a Najeriya, kuma ya yi wa Abdullahi Bello Diginza ƙarin bayani, sai dai ya soma da bayani akan yadda kisan mutane biyun ya faru.
Abin da ya faru shine an samu wata sa'insa ko saɓani tsakanin shi jami'in da wasu mutane a wata anguwa Kalmajiji da take can bayan Abuja ranar 19 ga wannan wata. To yayin haka ne shi ya buɗe wuta, sanadiyar haka ya jikkata wasu mutanen, sannan mutum biyu da suka samu mummunan rauni sakamakon harbin bindigan da shi ɗan DSS ɗin ya yi suka mutu a asibiti daga baya. To wannan ba shi ne karo na farko ba da ake samun irin wannan, domin shi jami'in tsaro bai kamata yana yawo da bindiga kuma abin da bai kai ya kawo ba kawai ya fiddo bindiga ya ce zai kashe mutane. Idan za a iya tunawa, a shekara ta 2023 irin wannan ta faru a wata kasuwa ta Garki a Abuja, inda wani jami'in DSS budurwarsa ta kai ɗinki, ba a gama mata ɗinkin akan lokaci ba, ta ɗauke shi ta kai shi ya buɗe wuta ya kashe wata tela. To kaga wannan ba wai wani sabon abu ba ne, kuma ba wai wani abu ne da ba a saba ganin shi ba. Wannan abin shine ake kira yin ƙarfi da ya wuce kima ko kuma ba bisa ƙa'ida ba, sannan kuma bai kamata a ce suna shiga harkokin da suka shafi saɓani tsakanin mutane, wannan ba aikinsu ba ne.
Na'am, amma Isa Sunusi, wace hujja kuka dogara da shi wajen yin wannan zargi ko in ce zarge-zarge?
Ai ba zargi ba ne, ga mutum biyu sun mutu, ai kaga babu wani maganar zargi. Sannan ba makami suka ɗauka suka ce za su kashe shi ba, ba ƙoƙari aka yi a ɗauransa ba, ba yaƙi ake yi ba.
A taƙaice, me ƙungiyar ku take son yanzu hukumar DSS ta yi kan waɗannan jami'ai?
To na farko dai a yi bincike, a yi bincike kuma kada a yi ƙumbiya-ƙumbiya, a fito fili a tabbatar an yi hukunci, sannan kar a ɓata lokaci, domin yawanci idan irin wannan ya faru a harkar jami'an tsaro, mu muna da experience na aiki da irin wannan matsalolin, kawai sai su yi masa transfer ko kuma su kashe maganar a tsakaninsu. Muna fata wannan ba za a kashe ba, domin mutum biyu, ran mutum biyu ba wasa ba ne. Ya kamata a ɗau mataki. Duk da Najeriya ana yawan zubar da jini, muna ganin cewa wannan abun bala'i ne kuma bai kamata a bar shi ya tafi ba tare da hukunci ba. Idan ba haka ba, jami'an tsaro za su ci gaba da cin karensu ba babbaka, suna kashe mutane yadda suka ga dama, ko da kuwa saɓani ne aka samu tsakaninsu da mutane, ko a wurin ciniki ko a wurin magana ko a wani wata mu'amala ta yau da kullum. Wannan abu ne mai hatsarin gaske.
Ko akwai wani mataki da ƙungiyar ku za ta ɗauka idan hukumar ta gaza ɗaukar mataki kan waɗannan jami'ai?
To muna da bayani akan shi wannan jami'i. Sannan za mu bi diddigi mu tabbatar da cewa an hukunta shi. Idan ba a hukunta shi ba kuwa, to za mu ɗau matakin shari'a domin ganin cewa ya fuskanci hukunci, domin ba za mu bar wannan maganar ba.
Malam Isa Sanusi kenan, daraktan ƙungiyar Amnesty International a Najeriya. To mun yi ƙoƙarin jin ta bakin jami'an hukumar DSS kan wannan zargi, amma haƙar mu bata cimma ruwa ba. Da haka agogo ya kawo mu ƙarfe 3 ne da kwata a Najeriya da Nijar kamar har ma da kuma Chadi. Wannan shiri yana zuwa muku ne kai tsaye daga nan sashen Hausa na BBC. To bari mu je jamhuriyar Nijar, inda shugaban gwamnatin mulkin sojin